Cikin wannan guri, kamar yadda kuke gani, za ka rubuta cutar da take damunka. Sa'annan wannan guri kuma za ka shiga ka rubuta maganin da kake sha na wannan cutar naka da yake damun. Na'am. To, assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkanmu da sake zuwa wannan sabon channel namu mai suna Jeman TV. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, ina mana addu'a da kuma fatan alkhairi. Sunana Jafar A. Garba kamar yadda kuka sani, kuma a yau ne zan kawo mana sabon bidiyo na yadda za ka saita details a kan wayanka wajen emergency call. Ma'ana duk wanda ya ɗauki wayanka yayin da ka shiga wani hali na accident, ko kuma ka tafi wani gari ba wanda ya san ka, ko wani abu makamancin haka, ko da wayan naka ta faɗi, mai tsoron Allah ya ɗauki wayan, idan ya shiga, ko da wayan akwai security, idan ya je shiga emergency call zai kalla details ɗinka da ka saita, haɗe da sunanka da kuma anguwanka tare da lambobin 'yan uwanka har da blood group ɗinka da sauran abubuwa da yawa. Wannan bidiyo is very very important. Is very very important musamman ga masu riƙe da waya ta Android. Wannan abu zai taimake mu ba ƙaramin taimako ba. Yana da kyau mu tsaya mu saurari wannan bidiyo kuma mu kalla yadda ake saita wannan abubuwa, ba wani wahala ne da shi ba. Haka kuma ba application ne za ka ɗauko ba, ba application za ka ɗauko ka sa a wayan naka ba. Yana cikin wayan namu, amma da yake hankalinmu bai cika kaiwa, sai yasa ba mu san amfanin shi wannan guri ba. To yau insha Allahu ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, zan nuna mana wannan guri tare da yadda ake saita wannan details ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. To ina sake tunasar da ku da kuma roƙon alfarma, idan wannan ita ce karonku na farkon ku zuwan ku wannan channel namu mai suna Jiman TV, da ku danna mana like da subscribe. Yayin da kuka danna subscribe, akwai wata alama ta ƙararrawa da za ta fito, ku danna ta ku zaɓi all. Wannan shi zai sa duk lokacin da muka ajiye sabon bidiyo a YouTube su dinga muku alama a wayoyinku. To alhamdulillahi, kamar yadda na muku bayani ta a farkon bidiyon nan, wannan bidiyo zai taimake mu ne wajen yadda za mu saita sunanmu a wayanmu yayin da idan muka je wani gari ko kuma muka yi accident a kan hanya, Allah ya sauwaƙe, duk wanda ya ɗauki wayan namu ya shiga emergency call zai kalla sunanmu, ainihin sunanmu, haɗe da lambobin 'yan uwanmu tare da jininmu kenan, ma'ana blood group, tare kuma da idan muna da ɗauke da wata cuta shi ma za mu rubuta. Duk wanda ya ɗauki wayan namu ya shiga emergency call zai gani. Idan ko da magani ake buƙata, an san irin maganin da za a ɗauko a baka, ba za a nemi wani maganin da zai cutar da lafiyanka a ɗauka a baka ba. To abu na farko, kana zuwa za ka je ka shiga settings ɗin wayanka. Kamar yadda kuke gani, ga settings a wayan namu. To za mu shiga. Muna shiga, wata wayan akwai wajen da aka rubuta safety and emergency a cikin settings, wata wayan kuma ba ta ɗauke da shi. To kai tsaye za ka zo ka taɓa alamar searching a saman nan. Idan ka taɓa alamar searching, sai ka rubuta emergency. Emergency, kana rubuta emergency za ga ya fara fito ma da su. Za ka shiga emergency information. To ko ka shiga emergency information, ko kuma ka shiga emergency contact, ko kuma ka shiga adding medical information and emergency, ko kuma dai ka shiga emergency information ɗin, duk wanda ka shiga abu ɗaya ne kuma guri ɗaya zai kai ka. To bari mu shiga ɗaya daga ciki. Kana shiga, a ƙasa zai gwada maka ga wajen da aka rubuta edit information. Cikin wajen da aka rubuta ka shiga, kana taɓawa zai kawo ka wajen da aka rubuta names. Gashi kamar yadda kuke gani a wayan nan, gashi an rubuta names a wajen. Ina shiga za ku ga na rubuta sunana a wajen. Sa'an nan ga wani waje da aka rubuta address, za ku ga address ɗina ne a wajen. Sa'an nan ga wajen da aka rubuta blood type, na sa jini na, ma'ana B positive. Sa'an nan ga wajen da aka rubuta allergies, gashi nan a nan waje, ma'ana za ka rubuta sunan cutar da take damunka. Misali asma tana damunka, ko kuma wani zazzaɓi mai zafi, ko kuma dai cuta irin su hepatitis su da dai sauran cututtuka. Duk wani cutar da take damunka za ka rubuta a wannan guri, sabila da yayin da idan ka je wani gari ko wani ƙasa ko kuma kai accident a mota ka fita daga cikin hayyacinka, duk wanda ya ɗauki wayanka idan ya shiga emergency call ya san menene yake damunka, ya san maganin da zai kawo ma agaji ba tare da ɓata lokaci ba. Sa'an nan kuma idan muka lura da nan wajen an sa medication, ma'ana maganin da kake sha. Idan kuka lura da wannan waje, ni na rubuta malaria, kasancewan a yawanci cututtukan da suke damun mu a yanzu kenan baya wuce malaria. To amma idan kai kana ɗauke da wani cuta, za ka rubuta sunan cutar da yake damunka. Wannan waje kuma kamar yadda na faɗa an rubuta medication, za ka rubuta maganin da kake sha, ma'ana kana da asma.
Ga maganin da kake sha. To duk wanda ko da ciwon naka ya tashi, mutane ba su san me yake damun ka ba, idan suka ɗauki wayanka suka shiga emergency call, suna gani za su san wani irin cuta ne ke damun ka, kuma ga irin maganin da kake sha, sai su je su nema ma wannan magani ba tare da ɓata lokaci ba. Nan wajen gashi an rubuta medical notes, ma'ana inda kake ganin likita ko kuma likitan da yake ganin ka, wanda yake ɗaukan ma'ana details ɗinka kenan. Shi kuma sai ka shiga ka saita kamar yadda kuke gani, ni na rubuta TH Hospital. To kana gama wa'innan za ka fita. Ni kamar yadda kuke gani, ni already na riga na saita nawa. To za ka fita ka zo wannan guri, gashi nan wani waje da aka sa add contact. Da na sa nambobin mutane da yawa, ga su nan nambobin mutane guda huɗu na 'yan uwana. To yayin da idan kana so za ka iya yin cancel ka cire wani, ka yi cancel ka cire wani. Idan kuma kana so za ka ƙara, za ka shiga wannan waje da aka rubuta add contact ɗin nan. Kana shiga zai nuna maka nambobin mutane da yawa, nambobin contact ɗinka kenan. Sai ka nemi ɗan uwanka ko kuma wanda kake kusa da shi, wanda za ka iya sa nambansa a wajen da idan dai wani abu ya faru da kai, take idan an kira shi zai zo ba tare da ɓata lokaci ba. To wannan bayanin ne za ku ina ta muku wannan bayani, amma kuma da ku gagara gane meye wannan bayanin da nake yi. To yayin da idan wayanka tana security, wani abu daga cikin rashin lafiya ko kuma tafiya wani ƙasa ko wani gari ka tafi a wayanka kuma tana cikin security, kuma rashin lafiya ya same ka, to kana zuwa kai tsaye idan mutum ya zo yana taɓa wannan waje zai ga akwai security. To ga wajen da aka rubuta emergency, zai shiga wajen emergency ɗin nan. Gashi nan a sama ma an rubuta emergency information, zai danna, yana shiga zai gwada masa ga ainihin sunanka, ga sunanka nan, sa'annan ga address ɗinka. Nan waje an rubuta blood group, ga nan kuma an rubuta sunan cutar da take damunka, ma'ana allergies ɗin nan, an rubuta sunan cutar da yake damunka, ma'ana kai ka rubuta kenan. Sa'annan kuma ga sunan maganin da kake sha a duk lokacin da ciwon kan ya tashi ko kuma wanda yake baka magani. Sa'annan wannan waje kuma gashi an rubuta wajen da kake ganin likita ko kuma wajen da a likitan da yake ganin ka. Sa'annan idan kuka lura a saman nan akwai wajen da aka rubuta contact. Idan ka shiga contact za ka kalli lambobin mutanen da ka jera wa'inda idan ka shiga cikin wani halin ha'ula'i za a neme su take, za su ansa ba wani ɓata lokaci. To alhamdulillah, a nan ne dai bidiyon namu ya zo ƙarshe. Da fatan kuma an fahimci wa'innan bayanai nawa da kuma yadda na saita wa'innan abubuwan, za mu iya saita su ba tare da ɓata lokaci ba ko shan wahala. To Allah ya taimake mu dai, Allah kuma ya mana muwafaƙa. Kuma ina sake tunasar da mu, idan wannan ita ce karonku na farko zuwan ku wannan channel namu mai suna Jeman TV, da ku danna mana like da subscribe. Naku a kullum Jafar Jeman, a nan kuma nake mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.